Aminci Allah tabbata a gare ku masu saurare. Kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu da ma labarai a duk inda suke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Wani labari ya bayyana cewa tsare tsohon shugaban ƙasar Nijar Muhammadu Bazoum na daɗa ta'azzara fusatuwar hukumar ECOWAS da kuma ƙasar Faransa, don suna daɗa fusata dangane da tsare tsohon shugaban ƙasar ta Nijar Muhammadu Bazoum da sojojin juyin mulkin ƙasar ta Nijar suka yi. Mai saurare dai ka gyara zama domin jin cikakkun rahotannin a halin yanzu, sannan kuma ka biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo. Idan kuma wannan shine farkon shigowarka wannan tasha tamu na farko, da ka daure ka danna mana subscribing, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen namu a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Tsare tsohon shugaban ƙasar Nijar Muhammadu Bazoum na daɗa ta'azzara fusatuwar hukumar ECOWAS da kuma ƙasar Faransa. Dan dai suna daɗa fusatuwa dangane da yanayin tsare tsohon shugaban ƙasar ta Nijar da sojojin da suka yi juyin mulkin suka yi. Da kuma korar jakadan ƙasar ta Nijar daga ƙasar ta Nijar, wanda suka kore shi daga jamhuriyar ƙasar ta Nijar. To dai ba a san wanne dalili ne ya sa suka kori jakadan ƙasar Nijar ɗin ba. To amma kuma a gefe guda wani labari yana bayyana cewa ƙasar Faransa ta yi fusatuwar da take shirin ɗaukan mummunan mataki akan jamhuriyar ƙasar ta Nijar dangane da tsare tsohon shugaban ƙasar da aka gabatar mai da juyin mulkin suka tsare shi a ƙasar ta Nijar da yin garkuwa da shi, wanda sojojin ƙasar da suka yi juyin mulkin na jamhuriyar Nijar ɗin suke bayyana cewa in dai wata hukuma ta sake ta kai musu farmaki, to sai sun kashe tsohon shugaban ƙasar da suka mai juyin mulki Muhammadu Bazoum ɗin, sai sun kashe shi. To abin kuma shine ya tsayar da hukumar ECOWAS ɗin da take shirin ɗaukan mataki akan jamhuriyar ƙasar ta Nijar. A gefe guda kuma wani labari yana bayyana tun bayan lissafo dalilan da ya sa suka gabatar da juyin mulki a ƙasar ta Nijar, wanda sojojin ƙasar ta Nijar suke bayyana wa ƙasar ta Faransa wacce ta raini ƙasar ta Nijar, suke bayyana mata dalilan da ya sa suka gabatar da wannan juyin mulki. Wanda dai suna bayyana wa'annan dalilan da ya sa suka gabatar da wannan juyin mulki a ƙasar ta Nijar. Wanda suke bayyana cewa dalilai guda uku ne yasa suka gabatar da wannan juyin mulki a jamhuriyar ƙasar ta Nijar. To kuma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, 'yan ƙasar Najeriya suna daɗa kokawa dangane da halin da aka shiga a ƙasar ta Najeriya, wanda suke bayyana cewa ya kamata dai a ce zaɓaɓɓen shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu da ya tsaya ya nazari akan abubuwan da yake yi, wanda suke bayyana cewa ba a je ana tarar ƙasar Nijar da cewa za a kai mata farmaki ba. Kamata ya yi a zo a tambayi 'yan ƙasar ta Najeriya a duba yanayin halin da suke ciki, wanda yanzu 'yan ƙasar ta Najeriya sun yi fusatuwar da ba za ma iya cewa ga yadda suka fusata ba, wanda litan mai ta kai ₦800 da wani abin. Ku dai ci gaba da kasancewa.